Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalina wal akhirin. To insha Allah wa ali bari ɗan ƙara haske idan tun haihuwa ne. To da yake mun ɗauko muna magana akan abin da ya shafi almar'atu ne fil da'awatul ilahiyya ko? To an ba mu misalsalai satin da ya wuce da abin da ya shafi sai da Maryam, amincin Allah ya tabbata a gare ta, sai da Asiya wadda ake cewa matan Fir'auna ko? To kuma sai ya karkare mana da wani nukuta wadda ya ce yana da muhimmanci a kwana a wajen. Daidai da wata waliyya ta ce mu tsaya a nan. An lura muka ce ma tsaya. Ce a ɗan ƙara muna gaba sai ce a tsaya shi ma mai littafi ce a tsaya ce to shikenan muka ce to bari mu tsaya. Shine kalmar da yake cewa inna hadhal bayanin qur'ani, ya ce wannan bayani wanda ya shafi na qur'ani, sai ya ce mana hirriyun ko hurriyin ya cancanta bil wuqufi indahu, ya kamata a tsayu a wajensa. An lura saboda menene ya ce a tsaya a yi nazari wata amuli fihi da kuma ta'amuli a cikinsa. An gane name ya ce wasjilai mafahimihi ko da yaye abubuwa da ya shafi na fahimtoci, ma'ana aka wannan misali aka wannan misali har ya zama ne an wayar da kan mutane wajen abin nan gane karatun, shine istijla'il mafahimi. Wa huwa yatahaddasu an qimatul mar'a. Me yasa aka ce a tsaya a saurara? Saboda yana magana ne akan kima, matsayi na mar'ati, mace. In an ce mar'u namiji ko, almar'u ma man ahabba ko, mutum yana da to aka ce mar'atu kuma mace kenan. To sai ce mana fid da'awatul ilahiyya, yana magana ne akan kimar mace a da'awa zuwa ga Allah madaukakin sarki, da'awa wadda Allah ya ba da umarni a yi, wa dauruha da kuma abin nan kaman gudunmawa tata da za ta ba da fil mujtama, a cikin mujtama. Mujtama muka ce shine kaman zamantakewa, haka za a fassara mujtama, zamantakewa ta al'umma, a ƙasa ne ko gari ne ko nahiya ce ko ƙungiya ce, haka a mujtama. Yanzu misali menene gudunmawar mata a harka islamiyya a dunkule? In mun buɗa menene gudunmawar mata a al'ummar Najeriya kaco kaf, kaga to haka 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 mace ta ba da gudunmawa a gidanta, ta ba da gudunmawa a layinta, ta ba da gudunmawa a unguwarta, ta ba da gudunmawa a garinta, ta ba da gudunmawa a ƙasarta, ta ba da gudunmawa a al'ummarta. Wannan shi yasa aka ce a tsaya a kallata. Sai da Maryam ta ba da gudunmawa a al'ummarta, Asiya ta ba da gudunmawa a al'ummarta, sai da Khadija ita ma ta ba da gudunmawa a al'ummarta, balantana kuma sai da ce da sa'il alamina salamullahi alaiha ko. To shine sai yake cewa a tsaya a duba sosai domin a samu abun ɗauka. Wa haka yake? Wa kuma wasara'ul hadarati, da kuma sara'ul hadarati, kaman a ce ɗaguwa abun. Ka san akwai abin da ake cewa kamfen ko kamfen da 'yan siyasa suke yi, a ce irin mace ta cara a cikin al'umma gurare gu kaza an yi kaza. Yanzu kamar misali mu abin da ya shafi wafati ne sai da Khadija ya yi sara'ul hadara. Me sara'ul harara? An kawo gurare inda za a yi majalis na tuna da wafatin sai da Khadija. Da iya ina ake yi? Kano. Yanzu kuma sai aka ce gashi guri kaza, gashi yanzu har ta kai ana fidda abin nan, abin da ya shafi ba ka'ima kamar kalanda ko, wadda za a ce gari kaza da gari kaza da gari kaza zai za su yi maulidin da anguwa anguwa, ka gani ko? To kaga wannan ai ba ƙaramin ci gaba ne. To shine sara'ul hadarati wa sun'ut tarikh, da kuma sana'anta tarihi na su waɗanda suka fara. Yanzu sun riga sun samar da tarihi a kansu cewa ai suwana ne suka fara maulidin ko wafatin ko tuna da auren sai da Khadijatul Kubra salamu alaihi. Wannan kenan. To sai ce laqad kana fi hadha al-bayan al-qur'ani, wannan bayani wanda ya zo daga cikin Qur'ani shine Qur'ani, ya ce ya kasance a cikinsa akwai haddun fasilin, babban wani ɓangare mai bambance baina mafahumaini, tsakanin fahimtoci guda biyu, anil mar'ati, akan mace. Al mafahumul jahili, akwai fahimtar da aka yi mace a jahiliya, al mustakhaffa Bi qimatiha ko almustakhaffi bi qimatiha, wanda ya kaskanta mace. Fahimtar jahiliya da ta mace kawai ita wata aba ce da bai wuce kamar a ce idan mutum ba su da bambanci da dabbobi na gida. An lura? Tunda a 'yan baya daga hujjar da ake kafa musu cewa sai da Khadija ta inda ta samu dukiya wa mijinta ne ya rasu ya bar mata gado. Sai to alhalin ita lokacin da wannan ai in mutum yana da kuɗi in ya rasu da dukiya in ya bar gado har matan duk kayansa ne, su ma za a raba a gado. An lura? Har mata ko matansa 100, shi yasa ma suke yawaita matan da yawa, saboda an tashi kamar yanzu a ce ya bar shanu 100, ya bar awaki 100, ya bar raguna, ya bar mata 1000. An lura? Duk sai a raba gado har da su. Kuma mutum an zo raban gado ko babarsa ce ta faɗo cikin gadonsa, babarsa ce amma dai kuma dai har wala dai ta zama gadonsa, ya gada. An lura? To kaga jahiliya kenan inda ta kaskantar da mata. Kuma kaga ta yi wannan hannun tunda abin da ya shafi ko nan yankin ma ya za ga ana yin mate kurututu ko akwai wani mutum kwanaki yan shekaru da aka gano shi yana da mata ko yan 70 ne a yankin Neja, kun tuna ko dan 80 ne ko 70 80 ko yawwa, saboda ma na dan raba biyu ne. Kuma aka zo ake ta fama da shi dangane da abin da ya shafi malamai, kuma ya ƙure malaman Najeriya, ba kar na ce malaman musulunci, ya ƙure malaman Najeriya ba su iya abin nan ɗinsa ba dangane da abin da ya shafi cewa ba haka ba ne. A matsayin musulmi yake fa, amma mata 80 har da yan kai, saboda ƙarfafa ne, masu noma ne, suna noma. To dama kuma dan haka ake tara su, jari ne su. To kaga jahiliya ta mai da mace ba a bakin komai ba. In za ka lura wasu ɓangaren wasu ƙasashe wanda suke kai Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wata baiwa Allah na gano kai Allah ya ba ta lafiya, alhamdulillah. To shikenan sai ya zama tana cewa an kaskantar da mata a halin da suke a ciki ko sai ya zama wasu an ce wai mukulli suke su kulle bakin matansu. Kuma komo al'adar Hausa a musulunci ma ba akwai abin da ake cewa kulle ba? Yawwa, kaga kulle a yanda aka fuskance shi ba a musulunci na al'ada, wai hawa suka kwananta daman mace fita uku kawai Allah ya halasta mata. Ina jin ko ku tuna na mata. Fita daga cikin babarta zuwa duniya, fita daga gidan babanta zuwa gidan miji, fita daga gidan miji zuwa kabari. To kurin kus go yanzu nan duk ba fitowa kuka yi ba, to yanzu nan wai duk kun yi saban Allah. Kuma wai a musulunci fa ake wannan. Shi yasa za ka ga in ana abin da ya shafi abin da ake cewa wai kulle a Hausa, sai ga an ce mutum koyan kaya ba a ci, me yasa? Ai baya kulle. Kuma kun san mai kullen kuma in yana kulle, in mata ta tashi fito ya ganta da zabiyayya a tamfarta, duk da kila har da hoton 'yan siyasa, ba hijabi ba komai. An lura? To ba mu ce wannan ba daidai ba ne, domin masu wannan kullen matansu ba sa fita sai da daddare. Ko bayan da za a yi matansu su fito su je unguwa sai da daddare, kuma gaba ɗaya gida ake fita, ba wata ce za ta ce zan je guri kaza, wannan da ce ni ma zan je unguwa kaza, su tafi daban-daban ba. Kaga wannan ya dace ta wani gefen, ta wani gefen kuma an samu matsala ko wajen kuntace su mata ɗin, don haka ma suka haramta musu karatu. To alhalin kulle ba wani abu ne, kulle shine da aka ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Ya kai wannan annabi, ka gaya wa matanka na gida kenan da kuma 'ya'yanka mata, wa nisa'il mu'minina, da matan waɗanda suka yi imani da abin da kake yi, yudnina alaihinna min jalabibihinna, su kusanto ko su kasance da jalabib. Daga nan aka samu sunan jallabiya. Mata in suka yi riga, ai suka yi doguwar riga ko? To kuma su kawo jilbab. Jilbab ana kiransa jalabib, ita ce jallabiyar. Jilbabi shine shimfiɗe ɗan abin da kusan bare bari sun fi amfani da shi. An lura? Sai su dinga naɗa, suna cewa lufaya ko? A nan naɗa wani a zane, a samar da wanda zai zama ya ba da kamar riga, kuma a ta nan naɗa sai gama ta fito sun kuf, hijabi ya haɗu. Da haka ake yi kamar kabeji, ba a ɗinkawa, sai dai a ta yanda ake yin lifafa. To amma ita aka ce lifaya maimakon a ce lifafa ko? To amma kaga da lokacin ɗinki ya zo, sai a ɗinka doguwar riga, sai a zo a yi hijabi sun kuɓeɓe, sai a sa, sai ga komai ya ba da. To wannan shine kulle. Aka ce idan za a waƙar na fi biyuti kunna ko wala tabarrajina tabarrujal jahiliyatul ula, ku lizumji gidajen ku idan fita ta kama. To aka ce wala tabarrajina kuma tabarrujal jahil, kar ku fita irin fitar jahiliya ta farko.
Shine mace ta ranga da kwalliya, ta sa kwalli da gazal da menene, duk wani abu ma da su zaran buwa an tana tafiya, abun hannun nan duk ya sako da na kafa da ake sa a cikin kafa a daura. Amma yanzu tunda wannan an canza ya zama sayinin din wani abu na mummunan aiki ne daban. Kaga su sarƙar kafar nan da duk wani abubuwa da yanayin sa zobe ma, akwai wani nau'in zobe da ake sawa shi ma na sayinin, da yanayin kwalliya, ƙunshi ma yanzu akwai na sayinin, jan baki akwai na sayinin, wannan abar ta saman gida akwai ta sayinin. To kaga duk wannan sai mutum ya zama ya kiyaye kar ya alamtu da abin da za a canza masa suna. To amma da duk ana wannan sai su yi kuma su fito, kuma mutum daman nama ba wahala yake wancan lokacin ba da abinci tana da ƙarfi, in ta taka kim sai zaren buwan nan ta yi ƙara cakas an ji ta. Amma yanzu in ka ji tako sai ɗan nakiya da garma ko an san yan nakiya da garma masu ɗaura sarƙoƙi suna rawa yana cakas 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 ko. Amma yanzu wata taka amma da ke ake saboda ba a ƙoshi abincin daga kabeji sai balangun gona, ba naman kaji, ba ƙwayaye da ake samu. To Allah ya dawo mana da su tunda da an yi yayinsa. To na shiga wani abu kaman ko da yake daidai cikin karatu ne a abin da ya shafi. To amma musulunci yauwa mafahimin jahiliya kenan ga mata duk aka danne su. Yanzu a musuluncin ma fahimtar da aka yi musu nan ma an danne su. Mata ba sa karatu, ba su zuwa asibiti, ba sa an lura wanda akwai daruriya da take kamawa dole irin wa'annan abubuwan ya zama sun auku. Shi yasa aka ce su fito din a dama da su. Yanzu inda mata suna yi, mutum ya hana matarsa ta je asibiti saboda yana tunanin in ta je wani ƙato ne ko zai mata sikanin ko wani abu makamancin haka, ko irin su tiyata ko karɓa haihuwa. Ka san duk mafi yawa akasari yanzu maza ne suke yi ko? Kuma lalacewar tarbiyyar al'ummar mu ya zamo su mata. Wata rana an taɓa yin haihuwa, ina jin ko lokacin da aka haifa Haidar ne da muka je asibiti, na tsara tsafsu nake wata nas da mun wulakanci, na shirya maganganun da zan gaya musu. To sai ya zama Allah ya taimaka ma ba da ta taɓa ni, muka gama komai. An ce suna yi wa mutane wulakanci in ka kai mata. Na ce Allah sa wata nas da mun, wallahi tallahi sai Allah ya taimaka ba da taimakon wulakanci. An lura saboda lokacin da muka je din ɓangaren da aka kai su maza ne suka fi yawa masu kula da mata, kuma ga mata ɗirka ɗirka duk da kayan nas, amma nas nas ne ba nas ba ne na ƙwarai. An san nas nas ko? Akwai ana cewa nas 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 mutum mutumi ko? To nas ai ana nufin macen da ta iya aikin likitanci ko wani ɓangare. To ba nas bace su, nas nas ne saboda menene? Da alfarma ne, wata kuma ta hanyar ta wulakantar da kanta da ɓangaren malamai, sai su mata su bata me ake ta certificate din cewa ta cika cikakkiyar likita, amma ba da mata ba zai da tafi da babarsa ba ko yasa. A'a, akwai wani dalili da yasa ya daga ta ya kai ta wannan dandamalin, ba haƙƙinta ba ne ba, bata kai ta kai wannan ɓangaren ba. Ba a bari su yi karatun. Me yasa? Saboda akwai abin da ake yi da su ta wani ɓangaren daban, sai a ba su wannan makin ba su kai ba, sai a zo a zuba su asibiti sai ta karkashe jama'a, ba ruwan wanda ya kawo wannan. To na so a ce wata taba ne ce ga gurin dirka dirka ba ku iya taba yan uwanku mata. To sai Allah ya sa wata bata yi mun wulakanci mu ma muka gama duk abin da za a yi dai Allah ta'ala ya rufe asiri ba da taba na, amma lalle na shirya tsaf zan cashe musu. To kaga amma yanzu samuwar isma sai gashi a cikin gida matan mu suke karatu, mace ta iya karɓar aihuwa. Akwai abubuwa da daman gaske wani lokacin da sista in ta je asibiti in dai tana isma sai ka tana cin gyaran wannan nas nas din. Har ma ya kai yanzu sun sallama ta arzikin malam Zakzaki ya fi zaula da ya kwato yancin mata. Ko baka lura ba aka ba su dama suke karatu tukan duk abin da maza suke ana yi, ko baka lura ba. Amma wancan mafuhumiya na jahiliya da aka danne mata sai zama babu likitoci mata, ba masu gyaran karaya mata, ba teloli mata, ba direbobin mota mata, ba ma hawa keke mata, ba mai hawa da an gama ce a babur sai kai a ce la ilaha illa kun gama ce, eh iska ce haka za ta ce. Ko sun manta har da masu hawa raƙuma an yi, su ma da yan iska ne na har da masu hawa raƙuma ma an yi a baya ko to su ma da iskanci ne. To wannan danna haƙƙin mata ne, bai kamata a ce mafuhumin wannan na jahiliya an bashi din tunda har yanzu yana nan a cikin musulunci har yanzu kuma ko to shikenan bari mu rangwanta magana haka nan, amma dai an fahimci me ake nufi da mafuhumin jahiliya ga mata. To mafahumai guda biyu, maganganun da Allah ya akan Asiya da Maryam, an lura to ya zai fito mana da matsayin mace a cikin addini ko a ce a mujtama'a a mafahumai guda biyu. Mafahumul jahili shine mustakhaf ko mustakif bi haqqiha ko bi qimatiha, shine wanda ya kaskantar da kimar mace a wajensa. Mace kawai dan kimarta shine decoration din gida da ita, in mijin ya mutu har wala tana cikin kayan gado. Hujja da na kawo ta baya wadda na so in faɗa, masu cewa sai da ta gaji Khadija dukiya ne ga wani cewa ya za a yi ta gado alhalin a lokacin da matan da dukiyar duk abin rabon gado ne. Ai da kamata a ce ita ma To daman dai yake duk tatsuniya ce suke kawowa saboda wani garar nasu. To wa dauruha kuma fil hayat. Duk da hakan ta kawo magana akan fahimtar jahiliya ga mata da fahimtar musulunci ga mata da kuma dauruha fil hayati, da gudunmawar mace a rayuwa. Duk uban da ya gan shi uwa ce ta rene shi. Inda za ta haife shi ta ajiye uban ta ce gashi nan, da ya shi uban shi, inji dan ko ya ce da ya shi uban shi, da in wata haife ta yadda shi ta ajiye uban. Kowa ka gani da uwa yake takama, amma abin ban mamaki, amma dan uwansu kuma sai ninka wulaƙanta uwayen wasu. Ba sai ta yake da mata ai manyan mutane ko wani lokacin a ce iyayenmu. To haka yake, duk inda mace take uwa ce a wajen duk wani ɗa, an lura. To amma sai ya zama tana cewa aka yi istikifafi na matsayinsu a jahiliya duk da wannan gudunmawa tasu a rayuwa. Wa me na wa baina mafhumul Islami alladhi yarsumuhu alquran, da kuma tsakanin mafhumi na Islami alladhi yarsumuhu alquran, fahimtar da musulunci yawa mata, matsayin mace a musulunci, wanda yanda qur'ani rasamahu, wanda qur'ani ya kawo shi ya siffanta shi, yanda qur'ani ya siffanta shi matsayin mace din. Yace fa yaj'alul mar'a, sai ya mai da mace a saliha. Yawwa, ka gani ko ba kowace mace ba fa. Yawwa, sai mai da fa yaj'alul mar'atu saliha a bannan qudwa, ya mai da mace ta ƙwarai ta zama abin koyi lirrijali ga maza. Kun lura da wannan? Kaga nan bai kawo ya ce lirrijali wa nisa'i ba. Musulunci shine ya kawo mana kimar mace, yadda qur'ani ya kawo mana siffa ta mata na ƙwarai suka zama, ko mace ta ƙwarai ta zama abin koyi ga maza. Ma namiji ma ana so ya koyi da sai da Asiya, mace ai ya koyi da Maryam, ya koyi da Sayyida Khadija, ya koyi da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. In ma mutum ya ƙi, in ya zo mutuwa, in ya isa, in an ce masa ka san sitamfin da za a fara ba, in dai ka dace shine a kira ka da sunan Sayyida Zahra, duk kimarka. In ka amsa sau shi kenan. In ko ba a kira ka da sunan Sayyida Zahra, yanzu ka tashi daga komawa za a ce ma ko abubuwa ko waye, in an zo sai an ce ya ayyatu hannafsul mutma'inna irji'i, amri na mata, ila rabbiki radiyatan maradiya. Double name na Sayyida Zahra za a gaya wa mutum in ya cika. To kaga ashe ka ce kaf wannan al'amarin mace ne ma, kowa sai ya koma mace zai koma ga Allah madaukakin sarki. Ka gani ko kowa sai an ce ya ayyatu hannafs mutma'inna, ya ke wannan rai ki samu nutsuwa, kar ki samu damuwa, irji'i ila rabbiki, ki koma wajen ubangijinki, radiyatan maradiya. Sarkin da zai ce da mala'ika kai ba na ba to sarkin dan da mata sai ya ce ya ni fa namiji ne, ka mata suna nan, ya faɗi sunansa, ba zan faɗi sunan kowa ba ka a ce na zagi wani ko. Zai ce shi namiji ne, ya ce oh namiji ne kai, eh to shi kenan. Ka gani ko a ce fadukuli fi ibadi, shiga cikin bayan mu duk da umarnin mata, wadkhuli jannati, ki shiga aljanna. Ashe ba da sunan namiji zaka shiga aljanna ba. Ko ka san sojoji in sun kama mutum ko sai su rinka cewa shegiya ba an hana yawon dare ba. To ai irin wannan ne in ka zo hannun su kai kawai ba namiji ba ne, amma su wai koyo mi yake su ma. To saboda haka in mutum ya isa in ya je lahira duk wannan abun an faɗa mai ce shi wallahi bai yadda ba. In ya ga dama ya turje ce ai wannan wulakanci ne, ya za a rinka kiransa da sunan mace, shi ba dan daudu ba, shi ba kuma ba, in ya isa ya haka. To wannan me ya jawo? Mu'jiza ce ta sayyidatu nisa'il alamin salamullahi alaiha. Dole ita kuduwa ce lirrijali wannan balandana kuma nisa. Shikenan. To saboda haka musulunci ya ba mu labarin mata kenan, abin da ya shafi suka zama na ƙwarai su zama abun koyi. Kaga banda matan banza kenan ko. Wa yad'uhum kuma lil iqtida'i bi me mawaqifiha, yake kiran maza din. Yanzu ba magana ta dagan maza ba, yanda kaga wancan aya ce ta tafiya lahira ko. Yana kiran maza li yaqtadi domin su yi koyi bi mawaqifiha, da mawqif din ita mata din. Wace mata? Sai da Khadija. Wace mata? Sai da Asiya. Wace mata? Sai da Maryam. Wace mata? Sai da Zahra salamun lahi alaiha. Yana kiran maza su zo su yi koyi da su. Kai, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To su ɗau mawqif irin nata. Ashe bayan manzon Allah da ya wafati aka canza musulunci, farkon mujaddida na farko mace ce, ita ce sai da Zahra, ita ce farko. Shi yasa ba za a taɓa samun tajdidi ba sai ɗanta.
Sai wanda ya tsotsa daga gare ta ba za ka taɓa samu ba. Duk wanda ya ɗaga tutar ta jadidi, to ina ma zai same ta balle ya ɗaga? Sai ɗan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ita akautsar ɗin kenan ko? To shi kenan. Sai yake ce yana kiran maza da mata su yi koyi kuma su tsayo a mawqif na ita mace ɗin. Wa me? Na'am? Na'am? Yawwa, wasiyar su tafi kuma ala nahajiha, a bisa ba akwai manhaji ba? Makaranta tana da manhaji ko? Manhaja da ake cewa. To yadda ya umarce su kuma su yi siyar, ana cewa siratun nabi ko? Yawa, sira, ka karanta tarihin annabi sai ka ɗauki abin koyi. Laqad kana lakum fi rasul uswa. To su ma su tafi da tafiyar rayuwarsu abin nan ala manhajiha, a bisa minhaji na Sayyida Khadija ko Sayyida Zahra a fimme fi taharruri min zulmi, wajen yantar da kansu daga zalunci, su ce haihata min zilla. Haka Sayyida Zahra ta faɗa ai da aka yi zalunci, al'umma ta zalunci kanta, ta ƙibin wanda annabi ya ce abi, ita ta ce ba za ta zalunci kanta ba kuma ba ta bari a zalunce ta ba. Na farko in ta yi ba a ta zalunci kanta, in ta bari aka tilasta mata ta yi bai a har wala yau waɗanda suka ta bari suka zalunce ta din sun zalunci kansu ma, ta ce ba haka ba zai yiwu ba daga gare ta. To aka ce maza su ma su zo su yi koyi da irin wannan mauƙifi na Sayyida Zahara salamullahi alaiha. A ƙarƙashi kuma nan za mu fidda har na Sayyida Khadija, duk za a kawo mana irin mawqif din da ake so mu ɗauka. Wannan kamar duk shimfiɗa ake mana ɗin don mu gane abin da za mu karanta. Haka yake? To shine sai me? Na'am. Yawwa, abin nan taharruri abin nan min zulmi, si yantu daga zalunci, wa tughyani da ɗagutanci. Zalunci ba a isa ba za ka zalunci kanka ka ba zalimi ba. Wa tughyani, su ɗagutaiti wa'inda suka ɗauki kansu a matsayin su za su tsara rayuwar al'umma yanzu ko da ta saba ta Allah kuma abu dole sun wa Allah bin ƙarfi, to su sun yanta kansu ba su yadda sun bi wannan ɗagutan ba. Ka gani ko? Wal khurafa, da kuma ƙagen ƙarya, abubuwan ƙarya, khurafa, khurafa. Yanzu ba annabi ba yayi wasiya ba? Annabi yayi wasiya ko bai ba? Da wa yayi wasiya? Da Imam Ali? To duk wata magana da aka kawo cewa wani annabi ya ce abu ba Ali ba, irin wannan maganganun sunansu khurafa. Ko a ce manzon Allah ya bar duniya bai yi wasiya ba, sunansa khurafa. Kage, ire, shine ake kira da khurafa. Amma da yake shi larabci yana da fasahar yalwa, shine kowane abu yana bashi sunansa da ya ce. Wal istibdadi ko? Haka ne? An lura? Wal istibdadi siyasi, da kuma istibdadi na siyasi. Ai muna cewa har abadan da'iman ko dawaman ko ba mu manta me? Imamu Husaini, yawwa. Ai a siyasance ne suka fake suka yi gidan manzon Allah ko suna sai sun yi daman ba wani abu ne siyasa ba, ai jagoranci ne. Akwai littafin da ake cewa al-imama wa siyasa ko da imama da siyasa kusan suna duk iri duk jagoranci ne. Alfazazi yake kira manzon Allah da yana kawo ɗabi'un manzon Allah, ya ce fasasa bi dhakal khalqi linan wa shiddatan. Da haka manzon Allah ya jagoranci khalqa linan wa shiddatan, da tausasawa da kuma amma a nan gun masu fassara suna cewa linan wa shiddatan ma'ana ya ciza ya busa. Kuma manzon Allah lokacin yana bututtukiya yayi horo. An lura? Haka ana fassara da wannan, amma ba haka ake nufi ba. Linan wa shiddatan masu ladabinsu, mutanen ƙwaransu, linan kenan, wa shiddatan kuma marasa kunya. Duk da haka yanzu misali da Malam Turi ya zo Kano, ka ƙara jin motsin wani abu? Fasasa bi zakal ahli Kano linan wa shiddatan, da marasa kunyan su da masu kunya, da wannan ɗabi'un nasa shine zaka ɗin sasa ahli Kano. Malam Turi me ya ɗabi'a tasa? Faɗa da mutane, girman kai, rowa, wulaƙanci, a'a, marin matarsa, a'a. To da haka ne ya sha gaban maza, da haka ya sha gaban maza. To shi ma manzon Allah haka ba za su bi zakal ga linan wa shiddatan, da marasa kunya, da masu ji da kai, da sarakuna, da malamai, da waye. Amma da ya zo da ɗabi'u koyi da manzon Allah, sai ya zama ya jagoranci kowa kuma ya shiga zuciyar kowa. Ko wanda ya taɓa burin ƙasa ma yake cewa Malam Turi, mu a Kano ko annabi Allah ya turo mana shi ya ishe mu haka, ba mu buƙata a ƙara masa wani abu, duk wani abu da muke ji daga annaba yana da shi. Ku duba ku gani fa. Ba lura ba. Wa da Muhammad.
Aka yi taro na malaman ƙungiya na jihar Kano gaba ɗaya, bayan sun gama wani ya fito da liket ɗin. Taro suka yi, suna so a tantance musu wane ne malami na Allah a Kano. Duk ustazin da ya miƙe ya jawabi cewa zai Malam Turi ne malamin Allah. Kaco kaf malaman ƙungiya na jihar Kano gaba ɗaya suka yi jawabi, lecture aka yi na musamman a fito da malami na Allah a Kano. Suka gaba ɗaya suka yi ittifaki Malam Turi shine malami na Allah a Kano. Matsalarsa ɗaya. Yawwa, bi mashi'atillah. An gani? Ta haka wani ma a jami'a ne ma ya burin ƙasa. Ya juya ya juya ya ce kaci suna ta yi asara. Ya ce ina ma malamin nan Ahlus sunna wal jama'a ne. To kai baka san Ahlus sunna ba ne wal jama'a. Ya sa kake ganin sunna ta yi asara ko? Yawwa. To daɗa kun ga wannan shine abin da ake nufi da kyakkyawan ɗabi'a, koyi da su Sayyida Khadija salamullahi alaiha. To wannan matsayi su Sayyida Khadija su ma sun same shi. Daga ina muka ɗago da wannan ko? Yawwa, shine khurafa. Ƙagen maganar da ba haka take ba, a yi ta lissafi a ce za a yi labarin magabata ko baka lura ba, amma sai ka ji ana ta kawo magabta. Duk magabtan annabi ne ake ga, amma wai a ce su ne manya-manyan magabata. To mu dai mun gane magabta, mun san magabata ko? Kuma sai ke ce mana wal istibdad, yawa shine istibdad siyasi, dawwama akan al'amarin da ya shafi jagoranci. Mu mun dawwama akan jagorancin man kuntu maulahu fa haza aliyin maulahu ilal abad ilal abad ilal abadi. Wal irhabi al fikri, da kuma abin da ya shafi kwarjini na abin da ya shafi fikiri na ƙwaƙwalwa, kwarjini na ƙwaƙwalwa. Ba Allah yana ce mana wa iyaye farabun. To kwarjinin ƙwaƙwalwa shine allazi mathalahu fir'aunu, barazana ta fikira, barazana. Ka san haka kawai zai kage abu. Fir'auna la'anatullahi alaihi. Wannan dalilin yasa sai mun kawo irhabul fikiri ɗin nan, za mu kawo dalilin da yasa sai da Asiya har ta bayyana. Amma da a gidan ba a san ita tana ma tare da Musa ba, ta ƙarƙashin ƙasa ake. Wani iskanci ne Fir'auna yayi a gidan, kai sai ta ga gara ta bar duniya da ta shiru, gara ta tona kanta asiri. Amma da shiru take, ba a san haka ba. Daga Allah sai Musa suka san Asiya ga halin da take ciki. To za mu kawo irhabul fikiri shine barazana da Fir'auna yake abin nan a shiga gidan rediyo a mutane barazana, kar mu yadda kanmu ga kowa ya fito, in mutum ya fito duk abin da ya same shi, ga sojoji suna yawo ana jiniya wuwu a gari. Amma da an jima ka an ce labbaika ya Husaini. To irhabul fikiri bai ba, ban tsoro na fikira bai ba. An lura ka san wannan irhabul fikiri din, su shiga su ta kurari, su ta maganganu, amma da an jima ba nan aka yi ba lokacin da aka yi mazaharar shege kafasa. An lura kaza Sani Ƙarami yana ɗagowa da tutan nan, yana kamo hanya za a fito wajen masallaci, sai ga kwamandan Manfol ya raba musu addu'a, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu. An lura kaga irhabul fikir bai ba. Lokacin nan sojoji hakan bishiya, hakan bishiya ba sojoji Manfol tsakiyar rawun ina ne duk garin na aka cike jargab. Su lokacin su Malam Turi suna Makka tare da su Sayid, aka kira aka yi bayani cewa gari fa ya yi ɗimi. Sai ya aka yi, Malam Turi suka yi dariya, aka ce ai gashi ga yanda aka yi. Malam Turi ya gaya sai da ce ga matakin da aka ɗauka. Sai da ya ce ba wata hanya da za a ba a zagaye musu? Aka ce eh. Sai da ce to a zaɓi inda suka biya wa abu ta nan. Muhammad wa ale haka aka yi muzahara shege kafasa. Da an so abin yan lunguna inda za a to aka ce ko ina sun ɗauki hakan bishiyoyi su ne. Sai aka ce to a zaɓi inda suka fi yawa abu ta nan insha Allahu. To da aka gama aka ce da sai da an yi muzahara, ya ce an yi, aka ce eh. Wani abu ya faru? Aka ce ba abin da ya faru. Sai ya ce da ya taɓa mu da sai wani labari ake, da ya taɓa mu da sai wani labarin, shi dai da ya gama yawo kaf. To kaga sai ya zama bai taɓa ba, da ya taɓe. To yanzu kaga gashi ma ina ga har yana da ɗan space ɗin ma, tun da yanzu dai kam kiɗa ya canza, rawa ta canza a gare shi. To muna masa fata sosai sosai, Allah ya sa ya shiwa wanda ya jagoranci wancan waƙiyar lokacin ko. To muna masa fata alfarma annabi da iyalansa ɗin, ba ma bakin cikin kowa ya zo ya ƙaru da wannan al'amari. To shikenan, irhabul fikiri kenan, kun gane wannan ko? Barazana amma na fikira, yaƙan mutane da barazana a fikirance, an lura? To shine. To sai me?
Na'am, yawa, alladhi mathalahu fir'aun, wanda fir'auna ya mathala, ya yi irinsa, shi ya zama abin koyi ga duk wani ɗawagitai. Wa tsawagiti bani isra'ila, da ɗaguitan bani isra'ila su ma irinsa suka yi fi na'am, fi asri Asiya wa Maryam. A asara jam'i ne na asar, zamani. Ba ana cewa Imam Mahdi sahibul asar wa zaman? To asar kenan, lokaci, zamanin ita abin da ya shafi Asiya da Maryam. A cikin wannan rukuki suka taso, kuma za mu kawo in mun kammala wannan abin. To wata jassada Khadija salamullah, sai da Khadija salamullahi alaiha sai ya zama ta ginu ita ma da irin ginuwar wa'ancan bayan Allah. Da me? Wata jassada Khadija ta salamullahi alaiha al mawqif, sai da Khadija sai ta saman mana da mawqif. Ba an ce mai koyi maza su koyi da mawqif ba? To sai da Khadija ta saman mana da mawqif min zulmi, daga azzalimai. Me ya kamata mu yi da azzalimai? Wal khurafati, da mawqifi daga yan tatsuniya. Wannan tatsuniyar da ita ma an yi ko cewa saboda ta ƙi ta auri kowa, sai ake ce ai dama tsufa ne, ai expire ce ma, ai kaza kaza. An lura? To khurafat kenan. Da me kuma? Mauki ɗaya matsayin da ta ɗauka dangane da abin da ya shafi a zulmi, min zulmi, zalunci, wal khurafat, da ƙaryace ƙaryace, wa tsuguyani, da kuma su kansu ɗawagitai. Duk mun ga yadda sai da Khadija ta raye da su. Wa rafatu kuma qiyamul mujtama'i, da kuma watsi da ƙimomi na mujtama, zamantakewa na al'ummarsu. An lura? Al-mukhallifa, wadda ta saba da koyarwa ta addini, inda ma ta kifu ila jambi Muhammadin, da ta tsayu, da ta zo ta bi manzon Allah, da ta makalewa manzon Allah, sai zama ta watsar da komai na abin da ya shafi al'adu na Larabawa, shine abin da ya shafi qiyamul mujtama. Sai da Khadija salamun alaiha tana da girma da ake bata na matsayin ta yar Maka, shugabar mata a wannan lokacin. Ba musulunci ya bayyana tun kan musulunci ya bayyana, sai da Khadija shugaban mata ce. Sun sallama mata a wajen kyan siffar jikinta, ba iwa ita a matan duk 'yan matan garin Maka, sai da Khadija ta fi su kayan kwalliya kuwa. Dan dai kan na ce na aljanna take ɗaurawa, wani ya ce kai ya kai ya kai buki ta mallaki, to shikenan. Amma dai ba ta sawo kaya face dole sai mace ta gani ta sha'awa, ta ce ina kika samu wannan? Ta ce kina ya burge ki, eh, in an jima ki zo gida ki karɓa, na je na kwabe. Haka da rinka musu ai, amma ba ta gaya masu daga ina ta samu kayan ba. Za su ganta da kaya, wannan wani tela ne ya ɗinka miki, ya miki ne? To da ki je ki kashe kuɗi ki kan ɗinka miki irin wannan wahala za ki sha. Sai ta ce ki zo ki karɓa. Gobe ma in ta samu wani, in wata ta yaba, sai ta ce ki zo ki karɓa. Jibi ma in ta samu wani, in wata ta yaba, sai ta ce ki zo ki karɓa. Amma ba ta gaya musu a ina ake yi mata ba, saboda ba su san daga ina kayan suke zuwa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da Khadija, to shi kenan. To sai ke ce mana abin nan haka ke ku ci gaba da bin wajejen. Na'am, yawa, da ta zamo ta jingina da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tana mu'minatin, tana mai imani da shi, muwasaratun, mai ƙarfafawa a gare shi, lito azru wa tuwaqqiruhu, ko kuma tarsudu ma tamliku min juhudi wa imkani wa malin wa mashairin nusrati. Sannan ita sai da kaji da tarsudu, tana kulawa, tana tsaro. Ba an ce inna rabbaka labil mirsad ba? Yawwa, to sai da kaji tana kula, tana ba da tsaro ga abin da ta mallaka, kama daga ƙashin kanta. Ta yi wa manzon Allah kishin kanta, shi yasa ake kiranta da ita tsahira. Duk wani abu da 'yan mata ake sani suna yi lokacin Larabawa kwalliya ne. Kamar misali, to ba zan faɗi wata ƙabila a nan ƙasar ba, kan in ce su 'yan ƙabilar matansu duk kowace furigate ne, kar ta ce na mata wulaƙanci ita ƙabila. To amma dai in na ce al'adu na matan Larabawa a wancan lokacin, kawai mace in ta cika ita mace ce, to a ga maza suna layi a ƙofar gidansu. To wannan ta ci kai lalle yakku tana da farin jini, kaza kaza, mai mota ya tafi, mai babur ya tafi, ga wasu mata jirgin sama, amma sun ce sun je iya sun taho, sun yi waya da ita dai wannan jirgi. Ka san wasu in ƙarya sai ta ƙarya. Hello, to oh, to ana ga wuce ɗazu jirgin, to yanzu za ku zo, sai ta jirgin iyayenta, wai a jirgi aka kawo. An lura to ka san ana jirgi. To irin wannan al'adun, sai da Khadija sai ta yi wa manzon Allah kishin kanta da dukiyarta da duk abin da ta mallaka. Ba ta taɓa gwada wani mutum ta ce tana son sa ba, amma ita bakuna miliyoyi sun ce suna son ta.
Ta ce wane ne ya ce yana sona? Wane ne? In ta yi sikanin ɗin sai ta ce baka daga cikin namiji, ba kai ne mijin da zan aura ba. Ba ta ce a'a, za ta yi sikanin yi tambaye ta kuma yaya. Amma annabi yana bayyana suka ce oh a eh lalle kin fi ƙarfin mu Khadija, ashe ke akwai abin da a gani an ce abin da babban ya hango yana daga zaune, yaro ko ya hau tudu. To sai da kai da babba ce, gashi ma Allah yana faɗa, manzo Allah ya ce manyan mata huɗu ne duk duniya, a gani. Amma yanzu sai a nuna wani abu, ko da yake dama wannan izgili ne, a nuna wasu fasikai a ce wai manyan mata, ina manya ga manya, eh sai dai mayu ko yawwa manyan mata, yawwa akwai manyan mata, amma in dai manya ake buƙata to sai da Khadija su an manya. To shikenan sai me wa rafadu qiyamul mujtami, yawwa ta kakkaba da wani duk kima, duk wani girma da ake bata, a girmama ta, a ɗaukaka ta, duk ta nuna bata buƙata wannan. Tunda tace tana tare da manzon Allah sai suka daina bata wannan girma, tace to ita wannan ai bai dada ta da ƙasa ba, shine a gabanta ba. Ka gani al mutaqallib kima da ta saba da me da komai na kyawawan ɗabi'u, inda ma ta kifu tunda ta tsayu ita ba ita sai da gaje din ila jambin Muhammad, tunda ta ce ita fa ba Muhammad ya ce, yawa ba nan gani nan bari. Yanzu ba kuna kiran kanku Khadijawa ba? Yawwa, to kamar haka da kuwa tsayi kyam a kaɗa a raya a buga a doka, duk wani koyi duk wani aiki duk girman mace aka kawo in dai ba tana daga cikin hudun nan ba, kuma hudun nan ma wanda ya tabbata na sai da Khadija shi kuke ɗauka ku koyi da shi, ku ce kun tsayi kyam, ta ishe ku riga da wando, abincin ci da sha, sai da Khadija ta ishe mu ko. To haka ita sai da ta ce ita Annabi Muhammad ya ishe ta, shine ci shine sha shine komai, ta tsayu. To haka ake so mace ita ma ta tsayu a al'amarin koyi da sai da Khadija ɗin nan. Ke kamar yanzu misali mutum ya kalli jagora ko ya zama a ce koyarwarsa ko ita ce kika ɗauka, haka ta fuskanci manzon Allah ba a matsayin miji ba, kamar yadda malama Zina take cewa jagora take kallon sai da ba miji ba, an lura. To haka sai da aka ji ta kalli manzon Allah. To shi nan wata su ma tamliku, to shine abuwa da take kulawa da abin da ta mallaka min juhudin na daga kokarinta wa imkani da kuma dama da Allah ya bata, tana da imkaniya akan abubuwa da daman gaske. Sayan ba na kuna gani to wa malin da dukiya a gani, wa mashairin da kuma mashair. Mashair muna cewa shi'aru na ko me mashair? Slogan bakinta kullum ta buɗe annabi ko in ana waƙoƙi ko ai akan kawo kowa ya dinga faɗin wanda yake so, wani ma ba masoyi ya gara ba, kamar misali waƙoƙin Hausa dafa ƙarya ce ba ta sai ƙiƙa ya ce ran maki na ke so in taimaki in ban ganke ba ba zan ji daɗi kaza kaza, ta eh ta yi ita ma wata maƙaƙe ta yi samu wani ƙarya dan bukutu in ban ganka ba wallahi sai ta dinga ta faƙa ita ba ko. To duk ƙarya ne, ba dan bukutun ba ta ran ba ta ran ma an lura ta ita kuma sai da aka da shi'ar ɗinta annabi ɗin take faɗa tun kan ya zo, an lura tana masa waƙa tana jin daɗi, kuma ma wani ya rinka jin shi ma zai rinka yin irin nata daga cikin mata. In an ce wake wane ne wannan da yake a waƙar nan, in ta ga dama siffa kawai za ta ɗauka ta waƙi, siffa kawai za ta ɗauka. Ake wannan samun irin wannan ma a duniya ai aiki ne. Ta ce ai kuwa Allah ya riga ya samar da yi. To haka sai daga da rinka yin ita mashair ɗinta, ka gani ko linnusra, saboda ba da gudunmawa, linnusratul haqqi, saboda ba taimakon abin da ya shafi gaskiya, wa inqadhil insani, da kuma tsamar da insan mutuntaka mutum lidami ya tahaddasa an har rasul. Dan haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawan maganar ta makaruna ya gwama ta biman sabaqaha, da wanda suka gabace ta, suwa minan nisa'i na daga mata al'azimati, manyan mata, gashi nan inji manzo Allah. Manzo Allah shi yasa ya rinka kamanta ta da manyan mata da sai gabace ta, in ba su ba da suka yi irin kwatankwacin irin wannan abin da sai da Khadija ta. To shikenan yake ce malaqad kana fi hadhal bayani, tabbas ne a cikin wannan bayani alqur'ani na qur'ani akwai hazzun, babban rabo mai gwabi, fasilun wanda ya bambance bainal mafahumaini a tsakanin fahimta biyu anil mar'a akan mace. Wace fahimta ce? Shine ya ce mafahumul jahili, fahimtar da jahiliya ta yi akan mata, almustakhifi bi qimatiha, wanda ya kaskantar da kimar mata, an lura wa qadariha da kuma a matsayinta. Ko a nan gurin ko kamar yadda nake cewa hatta a musulunci ma kaga ana samu. Yanzu kaga ko a musulunci ai akwai irin wannan Ƙasƙantar da ƙimomin duk na kawo misali a baya ko? To sai ya zamo mun ɗauke tunaninmu ko da kawukanmu daga ire-iren waɗannan abubuwan. Mace ita ma mutum ce wadda za ta shiga zumra ta bauta Allah irin yadda za ka iya yi. In tafi kama Allah ta fi ka, sai ka zo kamar yadda nake wancan satin, sai ka zo kana cewa magajiya ki taimaka mun, ta ce ai ba matsala insha Allah. An lura? To kaga in mace ta ga haka sai ta riƙe Khadija, ta zama za ta iya cewa da mijinta ba matsala in yi buƙata. Amma in ba haka ba, in aka zo yau mai firul mar'u min akhihi, dan uwa shaqiqi fa kenan, wa abihi wa ummihi wa abihi, da babansa da mahaifiya, mahaifiya fa da uwa da uba. Uwa ta ce dan ladi ka zo ka taimaka mini, ka gani hali, ce kai ina baba da dai a duniya ne, amma na ni bari ma ki gani he bace. Idan kuma ita ce shi ma ya ce mama ki taimaka, kai shiru da bakin da duniya ne zan yi ma uwa fa. Yanzu ka duba a nan duniya fa abubuwan da yake faruwa, wuta ta kama gida ko mota, ko kwanaki an yaka a hanyar Maiduguri ko wata baiwa Allah wuta ta kama abin da ya shafi yan wannan da ake ce musu yan Boko Haram, su ne suka abin nan tare mota suka banka mata wuta. Wata mata tana cikin mota fa za a ƙone ta zage gilas sai ta ɗan ko ɗanta daga baya ta wullo waje, ita ta ƙone su shi ban da shi. An lura sai wani babban mujahidin Boko Haram ne sai ya ruga ya kuma ɗauko ɗan ya wurga mata shi ciki. Kaga wannan har a tada kiyama ba ta manta da shi ba. Kuma ina jin shi ya ɗauka ƙila ba za su haɗu da ita ba a wannan dandamalin nan ɗin dai, wannan abin da ya mata nan za a gan shi filin kiyama, gashi nan zai mata haka. To ku duba soyayyar mace da ɗa, amma in an je lahira ɗan zai zo ya ce taimaka mata, ce ba zan iya ba. Ita wannan lahira wace iriya ce? Wani irin bala'i ne a lahira? Har aya ma yake ba mu yamma ta zahalu kullu murdi'atin amma arda'at, mai shayarwa tazhalu amma arda'at, za ta ɗauke kai daga abin shayarwarta, za ta yadda shi ba ma ta san tayar ba ɗanta, idan ta je wani wajen a ce ya. Amma a nan Katsina lokacin da 'yan Boko Haram suke ai yan tunda an canza musu suna ko an ce masa yan kidnapping, to shikenan an canza suna. Yan kidnapping sun je wani gari sai kai hari, mutane sai gudu za su yi hijira, wata mata ana gudu ta haihu. Amma ka san yadda aka yi? Mahaifar na cikin ta ba a yanke ba, wasu suna riƙe da ɗan, ita kuma tana tafa da sun ɗan riƙe ta ana tafiya, ga ɗan kuma ga a hannu rabi da rabi. Haka aka zo wata makarantar firamare aka tsaya, sannan ana aka samu aka yanke mata cibi. Dubu uwa jama'a, to uwa fa kenan. Ta amma ranar gobe kiyama zai zama mutum ya gudu ya bata ko ta gudu ta bashi. Duk wannan ɗawainiya da ake yi. To ka gani wannan ba ƙaramin abun a tsaya a duba ba ne ba. To shikenan sai yake cewa minar mar'a ko al-mafhumin jahili, yawa mafhumin jahiliya kenan da ya kaskantar da mata. To musulunci ya bambanta da shi wa qadarha da kuma ki matsayinta ita matar, wa dauruha fil hayat da kuma mar'a yanda ya mai da mace as-saliha ta ƙwarai qudwa, ta zama abin koyi lirrija daga maza, wa yad'uhum yake kiran mazan kuma lil iqtida'i bi mawqifiha, su tsayu a mawqif din ita macen, irin mawqif ɗinta za su ɗauka.
Daura
Ka gani ko duk rayuwar namiji Allah ya yarda ya ba shi izini, kamar da aka ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, haka nan ma laqad kanat lakum fi zawjati rasulillahi, ita wa sayyida Khadijatul Kubra salamu alaiha, wasiyar ko sairi da tafiya abin nan ala nahjiha, mutum ya tafi da rayuwarsa a bisa minhajin rayuwarta yadda ta tsara rayuwa ta yi fi taharruri wajen abin nan yantuwa min zulmi daga zalunci, kada yadda mutum ya zama ya ba azzalimai wa tsughyan da agutai wal khurafati da kuma kage-kage da ake yi a ce wannan shine manzo Allah ya ce abi, alhalin kuma ƙarya ne. Karka yadda kai ka ɗau abin da haƙiƙanin manzo Allah ya ce ayi. Wal istibdad siyasi da kuma dawwama akan tsarin jagoranci wanda aka tsara tun asali tun daga Allah. Inna la tafa adama wa nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana alal alamin dhurriyatan ba'daha min ba'd. To shikenan, wal irhabil fikri da kuma barazana ban tsoro na fikira, ana cewa ghazawul fikri ko na yaƙi na fikira. To akwai irhabul fikiri shi ma ban tsoro na fikira. A baki ne za a sa malamai ko a ce bana Najeriya ta ɗebi sojoji dubu kaza, Najeriya ta yi odar sababbin makamai daga Amerika, an yi wane ne, Amerika za ta sayarwa da Najeriya jirgin yaƙi, haka za kaza. To wannan duk irhabul fikiri ne. Ya ce kai inna lillahi, ga Kudus ta to gashi an ce za a so sababbin makamai, wayyo Allah, yaƙin fikiri ya ci ka Alhaji, ban tsoro na fikiri ya ci ka.
To duk wani abin barazana ce irin ta Fir'auna, kuma azalimai ba su gushe suna yi ba. America ta kera jirgi mai kaza kaza, amma yanzu tun da aka zo aka ci ubansu a irhabul fikiri, Iran ko Iran da ta ce ta samar da makami kala kaza, sai sun shiga uku sun lalace. Kwanaki da aka ce sun ba da sanarwa suna da wani makami da suka samar a ruwa yake, idan yana cikin ruwa sai suke sanar da kafiran duniya cewa to in aka kawo masa hari ta ruwa ko aka shigo masa ƙasa ta ruwa aka zo yankin su ban sani ba, to akwai makamin da in jirgin ku ya shigo nan yankin to ruwan zai koma ba ruwa ba, kawai sai dai ka ganka akan tudu. Makami ne, amma shi yaƙin sa kawai in barawan jirgi ya yi barauniya hanya sai dai ya ji kawai akan tudu, ga ruwan can gefe, shi yanzu ya dawo tudu. Ya aka yi oho, ya kuka yi wannan makamin oho, su ma ba su sani ba, amma dai muna da shi. Suka ce ba ƙarya suke ba, ai ba sa ƙarya su, haka yake. Ƴaƴan Imam Ali ba sa ƙarya, akwai makamin. To saboda haka irhabul fikirin ma yanzu an fi su. Yanzu nan Iran za ta ce muna kaza. Ba kwanaki nake cewa wani kwamanda na sojojin Iran yake cewa duk wata ƙasa da suke zo su yaƙa, in za su yaƙe ta, akwai makamin da in suka cillo ƙasa in ya shigo, an lura idan ƙasa suna da kuka gas to shi ba sai ya tashi ba. An lura in dai ƙasa kuna da kuka gas to shi wannan makamin in dai ya shigo ƙasar ku to shi ba sai ya tashi ba. Yanzu kuka gas ɗin ƙasar ku gaba ɗaya sun ce masa labbaika ma za tu ridu bina labbaika, ya za a yi? Sai ya dinga ba su umarni ɗaya bayan ɗaya suna tashi, ɗaya bayan ɗaya. Kuka gas idan na nan gidan ya fi ƙarfinsa, kwalitinsa ya fi ƙarfin nan gidan, sai a ɗauke shi, sai a kai shi gidan Ishaqa, sai a ɗauko na rarraunan gida sai a kawo daidai nan gida. Haka za ka gani kuka ga ɗin sai dai ya fita da gidan kana idan ana a oho, ashe makamin irin ta rabo yake ba da umarni daga kuka gas, kuma kowanne in zai ɓanna sai ya je daidai gun da ba za a yi asararsa ba. An lura sai ya je gun da in ya fashe to ya yi daidai da wajejen. To ire-iren wannan irhabar na fikiri din ma shi ma nan ma an wuce su, saboda me? Ƴaƴan sai da gari ne wa'annan suke wannan ɗin ko. To shikenan, sai me? Kun ga wajen da muka tsaya? Yawwa, wanda Fir'auna ya kamanta shi ko ya samar ko ya kafa yake rayuwa a kai, da kuma ɗawagitai na Bani Isra'ila wanda suka yi asarai zamanai guda biyu, zamanin wa Asiya da kuma Maryam salamullahi alaiha. Haka suka yi fama da irin wannan azzalumai masu irhabul fikir din, amma su duk suka zama ba su ji tsoron su ba. Ka gani ko? Za ku ji yanda ita abin da ya shafi Asiya ta yi da Fir'auna. Wata jassada Khadija sai da salamu alaiha, sai da Khadija ita ma kuma sai ta samar, sai ta kafa, ta samar da mawqif ita ma nata mawqif nafsuhu a matsayin mai matsayin kansa, ba nasu ba. Ita ta samar da nata mawqif din nata mai matsayin kansa min zulmi, dangane da abin da ya shafi azzalimai, zalunci, wal khurafat, da ƙaryace-ƙaryacen zamani da wancan lokacin, wa tughyan, da kuma ɗagutanci, ka gani, wa rafdu qiyamul mujtama, da kuma karkabar da ƙimar da mujtama take bata, ta ɗauka ita wannan almutakhallif wanda ya saba da addini, inda ma taqibu, tunda ta tsayu ila jambi Muhammadin, ta tsaya a matsayinta na Muhammadiya ce ita, an lura, shine ila jambi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mumina, ta yi imani da shi, muwazaratun, mai ba da gudunmuwa a gare shi, tarsidu ma tamliku, kuma ta ci gaba da kula masa da abin da ta mallaka, min juhudin, na daga ƙoƙari, wa imkanin, da dama, wa malin, da dukiya, wa mashairin nusra, da kuma sha'ir linusratul haqqi, mashair linusratul haqqi, kamar na kwaɗi ita mashair ko kamar slogan saka da take yi, yawan maganganu na ƙarfafawa ga manzon Allah da kuma mabiyansa, wa in qadal insani, da kuma tsamar da mutum abin da ya shafi kamar tsamar da mutuntaka. Kamar yanzu kaga ai harka ana yin ta ne domin samar da yancin yan adam bayan ma addinin ko, to ita ma haka dai. Lidha yatahaddathu anha ar-rasulu, dan haka manzon Allah yake ba da labari akan ta sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, maqarunatan, yana gwama ta biman sabaqaha, da wanda suka gabace ta, minan nisa'il azimati, daga manyan mata. Wanga shi a ƙarshen darasinmu na yau. Abin da za mu shiga aro ne za mu yo ko arios, na'am, za mu ɗan samo aro ne a wani waje, abin da ya shafi Asiya da Ahgwama cewa sun cika. Yana da kyau mu faɗi ita wace ce wannan Asiya ɗin.
Ana bai satin sama ita ma Maryam sai mu dan leƙa mu gani ya ta karkake da duniya. To yanzu Asiya an ce mana matan Fir'auna ko? A wata ruwayan kuma su ce ba matansa ba ce, mace ce wadda take zaune a cikin al'umman da shi Fir'auna yake iko da su. An lura? To daɗa dai ko ma wanne ne daga ciki? Ai mun faɗi yau mutagabun ko? Yawwa, to shine. To yanzu Fir'auna la'anatullahi alaihi wa sa'irar fara'ina min al-awwalin wal akhirin, a bisa abin da yayi, yana da wata yassa, yassa tana da mata tun lokacin da aka yi kula da Annabi Musa da mutanen Fir'auna. Al'umma ta ce ta yi imani, ya ɗau mataki, ya yi irhabul fikiri, ya ce lauqat anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin kaza, eh dai barazana suka ce faqad ma anta qad, kai abin da ya ga dama, inna ma taqdi fi hadhihi dunya. Suka ɗauki wancan mawqif din, barazanan azzalimai na ƙwaƙwalwa na ido da ido ma baya ba su tsoro, balle na faɗa a baki a ce an yi odan makamai, an yi sojoji, sojojin Amerika sun shigo za su taimaki sojojin Najeriya, ai kaza kaza kaza, ai mu me dinga ganin su kawai toka, aiki banza da wofi. Mu da muke da Allah da manzon Allah da Ali, mu da muke da Qa'im salamullahi alaihi, za kuma wani irhabul fikiri. To sai zamo tunda aka yi haka, mateku da daman gaske ma su wasu sun bi Annabi Musa, sun yi imani da Annabi Musa. To akwai wata da ake ce mata Mashida, Mashidatu Fir'auna. Bayan Asiya akwai Mashida. Ita Mashida aikinta gyaran gashin mata, kamar yanzu a ce makitsiya, kaga mu nan kitso ake. To amma Mashida kamar masu irin gyaran kan nan, an lura? Yawwa, salon shine take irin wanda za a gyara, ka san da gashin Laraba da Turawa yanda yake dai a dinga jujjuya shi a masa wani abu, wani lokacin kamar kitso, wani lokacin dai ta dai iya tsara gashi. Ka san a ka za ka gashi wani ɗan kan sai ga ko haka Allah ya kan wani gashin ya ɗan tsakuri ɗan kaɗan sun yi nan, wasu sun yi nan, kaga kan yayi wani iri. To wannan ma shiɗa ce take, shi yasa ake kiran da kum. Me yake, me ya sunansa da Larabci? Ba akwai an jami'a tun ba, minshat ake kiransa, minshat, abin mashacin kai, kum. To mashida ita aikin ta kenan. To musamman Fir'auna ya ɗauka wa yarsa mashida, yar sarki ce ta ai gimbiya, yar sarki tana da mashida ta musamman. To ita wannan mashida ta musulunta. To sai ya zamo tana zuwa tana yi wa yar gidan Fir'auna, wa kanar Khadija a khadima liminati Fir'auna. Ita mashida ta Fir'auna ita mai hidima ce ta yar Fir'auna. Fi ihdal ayyami, a wata rana ta je, wa bainama kanar ta tasta'idu li mushdi sha'ari ibnati Fir'auna, ta je tana haɗa kayan da za ta yi aikin gyaran kan yar gidan Fir'auna. Talfuzu bil basmala, sai ta manta ta yi bismillah, ta ce bismi rabbi Musa. Kayan gashi wani haɗa za ta ɗauka, kamar yanzu kaga ai misali in za ki ɗau, in sista ta saba za ka za a zauna ce ya Zahara ko ya Ali, ce kai wannan ashe shi a ce ya Zahara kuma to shi ake ke an lura, sai ka gani an samu matsala. To ita ma sai ta manta ta furta basmala a gidan Fir'auna. Fasmi'atul fatatu, wannan budurwa sai ta ji hadha al'amr, ta ji wannan magana, ka gani ko? Fa asara'at, sai ku ta ruga, li tukhbira abaha bi hadha al'amr, ta je ta gaya wa Fir'auna, ta ce kai ashe kurbushe shi aka kawo mana gida. Bismillah take ita ma ubangijin Musa take faɗa, ba ta faɗa sunanka. Ka san shi Fir'auna so yake sai an ce bismi Fir'auna kuma kai wannan rigima da girma take. To sai ta yar ta je ta gaya mata, ta ce wallahi mai kitsan nan eh shi'a ce, wa inna min shi'ati la Ibrahim ko Musa aka ce haza min shi'ati wa haza. Yawa, to saboda kai ku ji muna faɗa ne ai, saboda mai abin gwaru gwari ne ko? Yawa, to shikenan. To sai yarinya ta je ta gaya Fir'auna. To shikenan, fanada Fir'aunu almashida, Fir'aunu sai ya kira ita wannan mashida fauran, da wuri, tana ina, ina kike? Wasu alha amma ba da, amma ya abin nan badara minha, sai ya tambaye ta abin da ya ji labari da ya gare ta min amrin. Fa ajabarhu bi hamasatin li imanin ladhi ya yu'ammaru fi dakhiliha, sai ta amsa masa ita kuma da hamasa da umaji da izza, saboda imanin da yake ruruwa a zuciyarta. Yace da ya tambaye ta, ya ce mata wai ke ma kin imani da Musa ne? Yace an sai ta ce masa eh, anta kama na hannu fanin, kai fa irinmu ne, zaka kare, zaka mutu. Ka gani ko? Anta kama na hannu, kai ma fa kamar mu ne. Fa kai laka, ka gani ko? Fanin zaka kare, fa kai laka an takuna alaina ila, ta za a ce kai ne Ubangijinmu? Kai wannan ta samu dama a gabansa. Ya ce aka ce ke ma ubangijin Musa ke kira? Ta ce eh mana, ya zan tsaya na wani kiranka a matsayin Ubangiji? Kai ma fa irinmu ne, zaka mutu. Ta ya za mu riƙe ka Ubangiji? To ta kira ruwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Fa ya gazabu fir'aunu, fir'aunu ya fusata kasiran, ya yi fushi, ya tuhuzuma, yana huci ta inda in ya zauna kujera he kasa zama, ya miƙe. A gidansa aka samu wannan. Bai san almajirar Asiya ba ce ba, yanzu ta kira musu ruwa da ita Asiyar, amma kuma duk bala'in da ta shafa bata ce ga malamanta ba, bata faɗa ba. Ba za ku ji kuma bala'in da ta sha. To shikenan, idan ay azina abin nan fir'auna, idan laqad amantu, yau sai ta ce eh din, laqad amantu anta aidan, amanti anti aidan bi Musa, idan laqad amanti anti aidan bi, kima yanzu kin yi imani da Musa, wa asbahati tabi'atan lahu, ke ma yanzu an waye gare mabiyar Musa ce, alaysa kazalika, haka ne, haka ne? Ta gaya masa, ta bashi amsa. Ai ga ba ai ba kan mai magana, ai ta ce ko ta ce eh haka ne. To shikenan. Wa man thamma ba da bi ta'dhibiya, tun daga nan ko fir'auna ya tsara timetable na azabtar da ita, azaba kala kala. Ranar wannan gyaran gashin ba yi ba, yanzu sai an nemo wadda take sunna mai niƙabi. Yanzu tun da wannan ta waye gari ya ce, to fir'auna ya ce ta daina taɓa masa kanya, ka taɓa da mata saya. To shikenan. Wa min samma a abin sai zama fir'auna tun daga nan ba da abi ta'dhibiha hadhil mashida, tun daga nan fir'auna ya fara azabtar da wannan mashida din, ruwaidan ruwaidan, sannu sannu, ta ruwan sanyi, azaba kala kala, ta rage albashi, dishin bata kuɗi da wuri da waye, duk kyautata. Walakinnaha bi ragami kullum ma asbahat min ta'abibi, amma duk da haka saboda ta turmuza hancin abin da ta samu kanta na azabtarwa, saboda nuna ba a bakin komai wannan azaba take ba, lam tarji amma amanar bihi min aqida, bata canza aqida ta bar na imanin da ta yi da abin da ya shafi Musa salamullahi alai. Wa amama hadha al-israri, gaba ci gaba da wannan mummunan kuduri na cewa akan azabtarwa da yake mata, ya ce adarat ibnatu hadhihi al-mashida, sai yarta ta zo, zatul khamsi, yar shekara 5, amama ha gabanta wata rana ana cikin wannan azabtarwa, daga azabtarwa da yake mata din, wai wulakancin da yake mata duk da ce ta ban Musa. Wata ran gabanta yarta yar shekara 5 ta zo a abin nan, wakila laha tahdidan, sai ya gaya mata tahdidan saboda ban tsoro, ya ce in lam taqbali bi uluhiyyati fir'auna, in dai baki yadda da ubangijiyantaka fir'auna ba, la taqatti anna ra'asa ibnatiki, wallahi za mu gutsutsure kan yaki, za mu yanke kan yan nan taki. Yan shekara 5 fata mata kwalle ta tsaf tsaf, ta zo gaban ta ce kina san wannan? Eh, to wallahi in baki yadda da fir'auna ne sarki Allah ba, Allah suke cewa, to wallahi za mu gutsutsura kan yan nan taki. Walakin al mashida lam tarji aidan amma amadat, amma mashida wannan bai sa kaga irhabi ne fikiri, ai bai aikata ba tukun. To shikenan. Wa akhiran, da ya ƙarshe kwa, qutilat ibnatuha amama ainiha, gaban ta aka kashe yarta, gaban idan ta suka zo zai kashe yar. Wa masaha wajhaha bidami ibnatiha, suka sa fuskar ta ita kuma a cikin jinin yar, suka bubburshi ne fuskar ta da jinin yarta, kuma suka hana ta ruwan da za ta wanke. Me bambanci wannan abin da fir'auna yake mata da abin da yake mana? Ma shi dawa jama'a, almajira Asiya ba a zo kan Asiya ba. Mun ji abin da an yanka yarta a gabanta, an sa kanta fuskar ta cikin jinin yarta, an mata dama dama da jinin yarta. Walakinnaha baqiyat fi halatin min al-ishqi wal wajdi lillah, amma ta wanzu cikin halinta na shauƙin Allah, wal wajd, da kuma ƙauna ga Allah ta'ala maɗaukin sarki. Wa ƙala, sai ta ce Allahu wahidun, Allahu wahidun, wa Musa huwa rasuluhu. Da suka yi mata haka, Muhammad wa ali Muhammad, sun kashe yarta a gabanta, sun yanka ta, sun damar mara fuskanta jinin yarta, amma ta ce Allahu wahid, Allahu wahid, wa Musa huwa rasulu, Allahu wahid, Allahu wahid, wa Musa huwa rasulu. Haka take faɗa tana cikin wannan jinin. Ta ƙara goma musu. Kun ga sabati ko jama'a? To wannan fa haka ake so mu zama. Kasa ana yin, akwai ana fashion lokacin da ba waƙiya ko kowa da shi za a yi ta yin komai duk taro, amma kace an fara waƙiya, to wannan ita ce waƙiya. Gashi su ta zo har gida ta ci musu, to amma gashi nan ta samu sabati, tana cewa Allahu wahid, Allahu wahid, wa Musa huwa rasuluhu. Wa yusalli fir'auna, kun riƙe a wannan mashida ko Yau na san kuna da yan jarida, ƙila in kuka ce ko jama'a sun san wace ce Mashiɗa, habbawa sai ku yi ƙarin bayani a ce la ilaha illallah, dama haka kai. To Mashiɗa ɗin ya kamata a ce dan tarihin ta yana da fa'ida. Waya sili fir'auna wa a'awanuhu, sai fir'auna da shi da mataimakansa suka kai ƙarshe wajen fishi ila ashaddin fa ya'tuna hadhihi almar'ata bi tifliha, sai aka kawo wannan mata ɗanta ɗan zu thalatha ashhur, ɗan wata 3, aka kawo shi tana wannan hali, za ta ba shi nono ya sha. An lura? Kun ga an mata haka da yarta ko? Ga jinin yarta a jikinta, ɗanta yana so ya sha nono, aka kawo shi, aka ce ku barta ta ba shi nono ya sha. To shikenan, abin nan, waya madduna bihi ila ummihi, sai su je kai Allah tsine azzalimi. In suka je sai su miƙa mata shi, yana kuka fa. Ka san kuma uwa in ɗa dama ta san yana buƙatar nona, za ta karɓa a warce, sai a ƙi bata. Sai su miƙa mata, yana kuka, yana shauƙinta, tana shauƙinsa, sai su fasa. Me yasa suke mata haka? Saboda tausansa ya sa sai ta ji kai bari dai ta ƙyale musan nan, ni da ɗana. To jama'a, wannan darasi ne mun lura da kyau. Za a iya muku barazana da 'ya'yanku, an lura? To saboda haka, to bari mu ji ita me akai. In suka miƙa mata shi, in ta miƙa hannu sai su fizge. Wa yabda tiflu bi haisu fi sadriha, lokacin nan wa yabda tiflu, sai su ciro ɗan abin nan lokacin da yake kirjinta a riƙe, fi sadriha, kirjinta, anil halibi, a shan nono. Bayan sun gama masa wannan, sai suka miƙa, da suka miƙa shi yana kama nonon kuma. Bayan sun gama wana shi, suna miƙa mata, yana kamawa kaman bari za su, yana fara sha kwat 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 kwat. Shi ne sai fa iddunahu ana, suka fulgo shi yana riƙe a hannunta. Waya ƙuluna, sai suka ce in lam tatriki hadhihi da'awa, kun allura, in dai baki bar wannan da'awar ba ta Musa, fa inna na sanulqi bi waladiki hadha fil farani. Farani ɗin nan guri ne na hura wuta, kamar a ce murhu. An lura? To kamar misali gun da ake gasa burodi na gidan sarki, ka san tukunyar gidansu ba ta mu dama an ce fir'auna tukunyar sa mema shanu nawa ake kwankwatsa in ta tabbata. To ƙarƙashin murhun nan suka ce za mu saka wannan ɗan naki ya fara sha, kuma ga wutar can tana ci ana girki, za mu je mu jefa shi a ciki. To shikenan, bari mu je ya akai. In baki bar wannan da'awa ta Musa ba, to shikenan. Sai a fata sabbara Mashiɗa, nan dai Mashiɗa ta daki ta haɗiye. Mata ku auna ku ji, duk mai yaya ta auna da ji. Duk da haka sai ta dake ala hadhal alam, da wannan raɗaɗi aidan har wala yau, wala abin nan, wala tahid bi zarratin, daidai da ƙwayar zarra bata karkata ba, an imani ha, daga imanin ta. Jama'a ku ji ba. To ya ce failqi ko failqa fi nihayatil amri tiflaha zu ashhur salat. Wannan dan ko ƙarshen al'amari, wannan miyagu sai suka cilla shi ɗanta ɗan wata 3 nan cikin wannan faran ɗin, cikin wannan murhun na gidan sarki. Ka gani ko? Wayarwa anna hadha tifl. To an kawo ruwa cewa wannan ɗan lokacin da suka cilla shi a cikin murhun, yana faɗawa cikin murhun ya kama da wuta, yantiqu min bainil nirani, sai furci. Ɗan wata 3 ne, amma sai aka ji yana magana a cikin wutar. Waya ƙule, yana cewa ummi, ya babata, iyaki wa an tahida min al-imani wasbiri, karki yadda ki ba azaliman nan, ke haƙuri. Dan jariri dan wata 3, Muhammad wa ali Muhammad, yace iyaki ya ummi, karki yadda an tahida, ki karkada, anil iman, daga imani, wasbiri, ki yi haƙuri, fa inni ara bi annahu lam yabqi bainaki wa bainal jannati illa khutwatan wahida, taku ɗaya rage ki shiga aljanna. Tsakaninki da aljanna taku ɗaya ne ya rage, wallahi kake bi su daure umma, jariri a wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me ya faru da aka yi haka? Shine ya ce wa yu'manu kullu man sami'a hadha alqawli li sayyidina Musa. Duk wanda yake gidan sarauta a wannan rana da ya ji sautin wannan jariri sai ce labbaika Musa, labbaika ya Musa, amanna bi rabbi Musa wa Haruna. Aman aka dinga kiran wannan basmala da dai guda ɗaya, gida ya kaure, aka ce duk an yi imani da Musa da Haruna, mu ma ai mana duk abin da aka yi wannan jariri. Kun ga natija ko? Amma da ta fashe da kuka fa, eh, Ba ni shi na haƙura. To za su iya cewa to zagi Musan mu ji inda da gaske ne. A haka suke. In ta ce ta yarda ya ce to kin zage shi mun ji, zagi shi. Sai sun ta ɗuɗɗura zagi tukuna. Sannan za su iya ƙyale ta, amma ya zama duk bata karkata zuwa ga wannan abun ba. Na gani wata rana aka ba mu, amma wannan labari ne ba a karatu yake ba. Zan dan jeho ne zama da mu gane darasi mace da ɗa. Wani ne a dokar daji ya samu wata mata da ɗanta kwatankwacin irin wannan ne. Ya ƙwace ɗan a gabanta, ya buga shi da ƙasa, ya yanka. Ya yanka shi a gabanta tana gani. A dokar daji ba gida ga ba gida ba. Ta yi shiru. Can tana nan zaune. Kawai sai ga wani murƙushe zaki shi ma ya zo. Gabanta yana zuwa ya kama wannan mutumin. Shi ma gabanta ya cinye mutum. Sai ta shiru ce in Allah kenan. Yana nan sai ya kaman bayana. An lura kaga me take so inda ya sani. Da man darasi ne wannan ai. To kaga mana ita inda a ce lokacin da aka yi haka za ta so ai a ce tun kafin wannan abubuwan duk komai ya faru ko dan yayi magana, a'a sai da aka je wutar. Ai ƙarshen jaraba Allah haka take ai. Daman zai muku rigirigi ne saboda ya tabbatar da imanin ka, su kuma a gwada musu fa su fa ba fa abin tsoro ba ne ba. In bawa yayi man yahdihillah fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya la. To shine saboda haka wannan jariri da ya wannan magana sai ya zama dalilin musulunta kowa. To sai ya zama aka ce ita wannan uwa tasa wa yu'minu kullum yawa wa akhiran da ya ƙarshe tasta shahada mashida sai ta yi shahada, ɗanta ya tafi. Ita kuma azabar da aka yi mata daman ko ma an sake ta ko ma an kunce ta dai ba rayuwa za ta yi ba. Daman abin da Allah yake so ya amfani da mashida iya wannan wa'azin ne, musuluncin ne zai zo gidan kuma ba zai zo ba sai ya ci jininta da jinin ɗanta. Kaga tsarkinta ya kai, al'umma za su tsira. Kamar kwanaki da wani yake cewa yanzu ya duk ba mu da tsarki yan uwa, yanzu Allah addinin nan da bai tabbata ba sai an zo da jinin sayyid dole. Haka ne, mu jinin mu bai da tsarkin. Ka gani ko ƴaƴansa ake so, jininsa ake so, kuma ya daga ya taɓa ƙasar, kuma kai duk iya abin da za a yi ƙi kautuwa sai da aka je kansa. An lura. Sannan ku duba abin da ya shafi addu'a da aka ce su kamar irin ma ai ta waya ma sun yi hira da wani da turanci suke magana, inda ya ce me yake buƙata sai da ya ce masa addu'a kawai muke so. Kuma sai gwamnati suka ce wannan waƙiyar ba ta da bambanci da ta Karbala, dan duk wata addu'a da ake abu ya ƙi faruwa an yi, to akwai manufa Allah a kai wannan. Sai gashi kuma tukunna ma gane manufofin, ka gani ko? To saboda haka sai ya zama ita wannan mashida din tas ta shahada, ta shahada al mashida wa tadhhaba ila jiwari auladiha fil janna. Ta tafi kuma ta je ga ta ga 'ya'yanta da 'yar shekara 5 ɗin da aka kashe mata, ta tadda ita an mata kwalliya, hurul ini sun gyara mata ita tsaf, ta sha kan nan da ɗaure-ɗaure da komai, kaya na aljanna, takalmi mai walwali da komai, ga kuma ɗan jaririn ta kan da je an gyara shi tsaf. Sun yi transfer, sun bar wannan mummunar duniyar mai wahalar zama. To ka gani wannan shine fatan mu, shine Allah ya ba mu sabati a ire-iren wannan. To shine yake cewa watarwi an yi ruwaya a gare mu cewa anna hadisu siyar nabawiyya, hadisai na tarihi sirar annabi a sharifa mai girma, ya kawo an kissatu mashida, an kawo kissar mashida, mashida ta fir'auna, mai gyaran gashin nan na gidan fir'auna. Fayar wila na kuma Ubaidu bin Ka'ab, Ubaidu bin Ka'ab ya mana ruwaya radiyallahu anhu anin rasul sallallahu alaihi annahu lailatu usra bi, ya ce manzon Allah ya wata rana manzon Allah ya ce musu daren da aka yi Isra'i da Mi'raji da ni, ya ce wujida raihan ko wajada raihan tayyiban, ya ji wani kanshi mai daɗi a aljanna. Faqala manzon Allah sai ya ce ya Jibril, ya Jibrilu, ma hadhihi ar-rih at-tayyiba, wannan kanshi mai daɗi da na ji ya bambanta a cikin aljannan nan wani irin kanshi ne? Faqala Jibril, mala'ika Jibril sai ya ce hadhihi rihu qabril mashida, wannan kanshin kabarin mashida ne. Wa ibnaiha, an gani ko Muhammad wa ali Muhammad, da ƴaƴanta guda biyu, wa zawjiha, da mijinta. Kaga shi ma mijin kila yana cikin waɗanda ma kila shahidan farko, ba dai aka mana ya aka yi shi tasa shahada ba mijin mashida. Amma dai tunda Fir'auna yayi wannan azabar ta yanyanke, ya yanke kafar hannun dama, ya yanke kafar hagu, ko ya yanke kafar hagu ya yanke hannun dama, ko a samu abin dabino. An sa abin dabino ko? Ka san yana da ƙaibabi. Kamar yanzu akwai wani abu da ake wankin kwalabe ko mai ƙarbabi, in an zira an murza an murza a ƙarbabi sai ya zama an wanke cikin kwalba.
An zaro an sa sabulu. To irin wannan abun dabino ne ya samu, sai a riƙe mutum mumini a ce ya zagi Musa, ya ce ya imani da Fir'auna ne ubangijinsa, ko kuma a zira wannan dabinon ta ƙarƙashinsa a murza a cikinsa, a murza, kasan zai tattaro kayan ciki sai a zaro. Haka bai rinƙa yi ba Fir'auna ba. Sai a samu mutum da ƙarfin tsiya a bankare shi, a toɗa wannan abun a ƙarƙashin sai a murza a murza, an yi shiga ciki duk yanan na ɗauka kayan cikin sai a jawo gaban mumine. Amma kuma sai wani ya ƙara zuwa shi ma ya ce a yi masa. Imani fa wani abu ne fa na daban fa jama'a. Imani shi yasa muke ce Allah ya ba mu sabati. Sabati wani abu ne mai zaman kansa, ka gani ko? To haka Fir'auna ya rinka azabtar da mutane bayan waɗanda za a sa a wuta, wani a yi masa gashin kukumi, wani a yi masa irin gashin da ake, wanda ya ja da baya.
Amma duk babu
To ko wannan dai gashi manzo Allah ya ce kanshin malaika Jibril ya ce da annabi kanshin kabarin mashida ne. To bari mu tafi wajen batun istishhadi sayyida Asiya. Ita kuma Asiya da ya aka yi, me ya jawo dalilin ta shahada? Gana ce muku ai tana gida ba a san komai ba ko? To yanzu an shiga sabon maganar Asiya, ita ma kaga nata fagen daban ne ko? To ba'ada ma qama fir'aunu min zulmin waqa'a bi haqqi mashida. Bayan abin da Fir'auna ya tsaya kaina na zalunci ta kai shi har ya auka akan haƙƙin mashida, har ya taɓa mashida. To da ya taɓa mashida sai ya ce gazabat sayyidatuna Asiya. To nan ne fa sayyida Asiya ta fasata gazaban shadidan, fishi mai tsanani. Bal ya ce ba ma haka ba, wa haƙarat fir'aunu, ta keta fir'aunu a ranar. Ta yi jawabin yadda karan gwadon irin sai da Zainab ta yi gaban Yazidu, ko sai da Zahara ta yi a abin da ya shafi a wannan fadan nan ba, ƙofa fada wa'ancan, ta miƙe ta kece ta yi masa kaca kaca. Shine abin nan haƙarat fir'auna, ta keta fir'auna an zalika, ay ala zalika, akan abin da ya yi mashida, ta ci mutuncinsa ta inda ta shiga ba nan take fita ba, ya laƙwas kawai mutumin kirki, ta yi masa kaca kaca. A ce fasata yake. Yace fa fahama ko fa fahima inda shi ma nan sai ya gane cewa fa fahima inda fir'auna anna sayyidatuna Asiya qad amana hiya al-ukra bi Musa. Yace diyan da aka yi wannan, ita ma in ba imani ta da Musa ba ta yi wannan abun ba. Asiya take wannan maganin, ashe dama ina zaune da alaƙaƙai a gida, dama ba an ce tun farko ita ta hana ma a yanka shi ba, duk wani abubuwa ai. To ai Allah ya ajiye ta ne gidan dan wannan aikin. Ai ba matan Fir'auna bace, amma dai mata ce a gidan Fir'auna da zaman kuma eh matan auren, amma dai ba matarsa bace ba. An lura? To shikenan, bari mu wuce. To shikenan, Fir'auna sai ya gano ashe dai ita ma dai diyan da aka yi tana tare da Musa kenan. To shikenan, falam tasha sayyidatuna Asiya an takafi. Daga nan Asiya bata ji ta ɗarsa zuciyarta ta ƙara ɓoye kanta ba. Hadhihi haƙiƙa, ta ɓoye wannan haƙiƙa ba da zalika. Daga nan waƙala sai ta ce muqirratan, ta faɗa tana mai ikirari da kanta, ta ce na'am, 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 wa ana aidan amantu bi rabbi Musa. Ta ce eh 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 din ni ma na yi imani da ubangijin Musa, kai abin da za ka yi. To kaga akan mashida Fir'auna yanzu daɗa sai yanda ta yiwu gida ta wuta ya kama a gida. A cikin azaliman akwai wanda yake fama da irin wannan ciwon yanzu, amma ba zan gaya muku shi ba, bari shi ma akwai tasa Asiyar a gida ana tana. To Allah ya bata sabati ita ma ko. To shine yarwi fi hadha sha'an, a cikin wannan sha'ani an rawaito cewa anna fir'auna amara bi rabita Asiya ala arba'ati umudin. Sai Fir'auna ya sa azzaliman sojojinsa, ya umarce su je su ɗaure Asiya a turke huɗu, su kama mata turke huɗu, na wannan hannun daban a ja ya ɗame, na wannan hannun daban a ja ya ɗame, na wannan kafar daban a ja ya ɗame, na wannan kafar daban a ja ya ɗame, a bankare ta. Haka yasa aka yi mata, saboda shege ne ya iya tsara azaba. Haka yasa aka yi wa Asiya, aka bankare ta. Kuma bayan haka me ya ce? Tastalqi ala zahriha, kuma a rigingin da ita a gadon bayanta, amma na a mata rigingine. An lura? Wa min thamma amara fawdi'a alaiha sakhratin kabira. Sannan yasa aka ɗauko wani ƙaton dutse aka ɗora mata. Ka gani ko? Na farko ƙasanta sahara ce mai tsananin zafi, kuma an ɗaure ta da turaku guda huɗu, kuma bata je ƙasa ba, kuma an ɗame ta, kuma an kawo mugun dutse mai nauyi da ƙyar ƙarti suka ɗago suka saka mata kuma a ƙirjinta. To Wannan al'ada azzalumai kenan. Sai ya ce me abin nan fawda yawa sakhratun yawa ya ce wa ana laha shahada. To dalilin wannan sai yasa shahada ta zo mata ba'ada an zalamaha wa azaba. Anan ta samu shahada bayan Fir'auna ya zalunce ta, ya azabtar da ita bi shattal wasa'il, da kala kalan wasa'il na azaba, kala kala ya rinƙa mata. In an yi wannan yau, gobe ai wannan. Dubi yanda yau ma shida, ga yarta, ga ɗanta, ga ita kanta, amma duk suka daure. To ita ma Hasiya haka ta samu shahada, amma bayan ya daɗe ana mata azabobi kala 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 kala. Bainama kana Musa alaihi salam, wata rana a nan Musa ya murru bi qurbi ihda amakin ta'azibi. Wata rana Musa je zai wuce ta kusa da wani ɗaya daga cikin guraren azabtarwar da Fir'auna ya tanada. Shahada anwa'an shadidan min al'azabi, da idansa ya gane wa idansa wani nau'in azaba mai tsanani da ake yi wa ita Asiya, allazi talqahu, wanda Asiya ta haɗu da shi. Abin nan Sayyidina Musa, Annabi Musa da kansa ya gani Asiya ta haɗu da wannan abun. Shine yake cewa faltafatat, da ta ji motsin Musa sai ta wayo ilaihi, zuwa gare shi, ila sayyidina Musa. Asiya ta juyo wajensa, litashira ilaihi bi darajatil alami, saboda ta gwada masa irin mugun bala'in da take ciki, tana so ta nuna masa ya gane, allazi tash'uru bihi, wanda take fama da shi. Fa yad'u Allah laha, Annabi Musa sai ya roki Allah a gare ta takhfif. Wa bi hadha lam taqud tash'uru منذ tilka lahaza. Tun daga nan Asiya sai ta daina jin zafin abin da ake mata. Tun da Annabi Musa ya zo wuce ya ga abin da ake, sai ta wayoyo shi ta kalle shi, ya san abin da take nufi, sai ya daga hannu ya roki Allah, sai Allah ya jaye azabar. A zo a yi duka, a yi duka, a duk wani nau'in abu da za a yi mata, amma da kan kana ginin nan haka take, ita bata san ma ana yi ba. An lura kamar abu mutum alluran kashe guri ɗin nan, sai ya zamo in an zo ana masa aiki a yanka, a waye, a yi ɗinki, duk bai sani ba. To haka Asiya ta zama daga baya a ƙarƙashin addu'an da Fir'auna, ai Annabi Musa kai salamullahi alaihi ya yi mata. To shikenan. A wata ruwaya kuma ta daban aka ce tuturaku sayyidatuna Asiya fi wasadi sahara'a abin nan multahiba, ana kaita dokar daji kan sahara, tsananin rana, ba inuwa, ba gida gaba, ba gida baya, a yi mata irin wannan ɗaurin, a batta a rana babu umbrella, gadan gadan irin wannan rana fa da muke magana akan sujudu alal ardi ɗin nan, tana hana a sujada a ƙasa. To irin su wannan kasa rogo a ƙasa zai gasu ko dankali. To a nan fa za a kai ta a baza ta, a mata nan kwance, ba mai kare mata, in kaikai ta ji ba ma hannun da za ta sosa. Sai ya ce haka ake mata. Sai ya zama tana cewa fata atil mala'ikatu, sai mala'iku ta zo, litakuna laha zillan, sai su zo su yi mata inuwa, amma ba mai gani. Ga rana ana tsantsarawa, amma Allah ya turo mala'iku kuma sun mata inuwa, kuma ba a ganin mala'ikun, kuma ita ba ta jin zafin ranar. Kun lura da wannan abin da Allah yake wa mu'minai ko? A ida ne ake ganin wahala. Shi shahidi in zai shahada kamar mumini Ali Yasin ɗin nan ko? Kwankwatsa shi fa akai, inda yanzu ne kamar ce an sa a cikin kurkoti an burge. Amma ta yake ya laita qaumi ya alamu na bima, ina ma mutane na za su ga halin shi. Kwankwatsa shi akai a titi, akai masa datsa datsa, akai pieces ɗinsa, ba ma wuce nan, kamar da za a kwankwatsa kashi in za a yi girki haka aka yi masa. Amma ta yake ya laita qaumi ya alamu bima gafara li rabbi, ka gani, waje alani minal mukrami. A'a, ina mutane na za su sani dan su ma su zo a yi musu abin da aka yi mu, domin ni na caɓa, Ubangiji na ya mun gafara, ya girmama ni, gani ana mun fareti, amma ba za su gani ba. Saboda menene? Ba ahalin su ga wannan ba ne. To amma muminai shi yasa ake neman sabati, wannan duk ba wahala bace ba, a gani ko? To shine sai yake cewa si mata inuwa zillan ila an tufariqir ruh, hatta rabu da ruhinta, shahidatun, ta shahada, bi hadha shakal, ta wannan shakal din, ta wannan siffa. Wa yatahaddathu alqur'anul karim, dan haka ne Qur'ani mai girma ya ba da labari anha, akanta, bi kulli imtidahin, da dukkanin yabo, cikakken yabo. Fa yaqul ta'ala, Allah ya ce wa daraballahu mathalan lil ladina amanu mir'ata fir'auna idh qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najini min fir'auna wa amalihi wa najini min alqawmi adh-dhalimin. Allah ya kawo labarin ta. To kun ji kafin ta wannan magana, kun ji nau'in azaba da ta rinka sha. Take cewa rabbi ibni li indaka baytan fil janna, Allah ka gina min gida a aljanna, wa najini min fir'auna, ka tsere da ni daga fir'auna, Wa amalihi, da aikin sa, wa najini min alqawmi zalimin, ka tsayar da mu daga hannun sharrin azzalimai mahukunta. Wa najini, eh haka ne, min alqawmi zalimin. To shine yake cewa wa yahsabu ko ihdar ruwaya, a wata ruwaya kuma ta kawo bi hasabi ihdar ruwaya da kuma wata ruwaya ta zo ita kuma an ce fa inna du'a sayyidatina Asiya, addu'an nan ta sayyida Asiya, allazi dhukira fil Qur'an, wanda aka ambace ta a Qur'ani, huwa du'a'un najat bihi Allah, ita ce addu'ar da ta yi munajati da ita. Wannan addu'ar, rabbi bini indaka baitan fil janna wa najini min fir'auna wa amalihi wa najini min alqawmi zalimina. Allura to shine ita ce munajatin da ta dinga maimaitawa gaban Allah madaukakin sarki ta'ala khilal fatratin at-ta'dhibi, a lokacin da ake mata azaba, ita kuma haka take faɗa: rabbi bini indaka baitan fil janna wa najini min fir'auna wa amalihi wa najini min alqawmi adh-dhalimin. Haka take ta faɗa suna azabtar da ita. An lura? To kaga ashe ga zikiri ko? To shikenan. Sai yake cewa fa ya'ti hal ilaha ilhamu, sai Allah ya mata ilhami. Ilhami shine kaman wahayi ne shi ma. Allah ya mata ilhami cewa fi tilkal lahaza, a wannan lahaza, bi qaulin yaqulu laha, ake ce mata irji'i ra'as, irfa'i ra'asaki, da aka ce mata daga kanki sama. An lura? Ana tana da mimini inda ka baitan fil janna wa najini, saboda kaga an wahala ta wahala ko an rinyintar da mutum, to ba lalle ya zama yana kallon saman ba ai, saboda bala'i yayi bala'i. To yanzu aka ce daga kanki sama, kaga idan ta mai da hankalin ta sama kenan gaba ɗaya. An lura? Ce fatar fa ra'asa, sai ta daga kanta ila sama, zuwa sama, li tarfa an ainiha. An lura? Saboda ta buɗe idanta. An lura? Buɗe daga kan yana ta buɗe ido ta gani, ido rufe to ai bala'i yayi bala'i. Ka gani ko? Algasha'a, idanta da ya lulluɓe ya rufe ya cika da komai ma na bala'i. Fatara kasaran, tana ɗaga kai ko sai ta gano wani babbar fada minal jawharati, wanda aka yi ta jawharatil biri, fararen jauhari. Ka san akwai lu'ulu'i, akwai wal, akwai zabardar, akwai zinari, akwai abubuwa na ginin Allah da ya tana da gina nan gidan yan aljanna. To ita nata na jawharati ne albiri, farare, li ajaliha, ana gina gashi nan, ana gina mata nata ne, ga gidanki nan da ake gina miki. Fakanat tanzuru ila zalika alqasr, sai zama kallon wannan fadar tata da ake gina mata, ya zamo tana kallon sa bibti samatin, tana kallo tana murmushi tana dariya. To ai nan ne Fir'auna da ya gani tana dariya ke ce mata mahaukaciya ta tsare Musa ya tsafe su duk bala'in da ake, kaga wai dariya ma take, ta haukace. A nan gwashi ne mahaukaci. An lura? To ita wannan fadar ta hango da Allah ya gina mata, sai take murmushi tana dariya tana kai mahaukata ba san abin da suke ba, tana musu dariya. La tash'uru fiha bi ayi nau'in min anwa'il azab, sai ya zamo jikinta ba ta jin duk wani nau'in azaba wanda ake mata. Wa ya tahaddasu Salmanu Ashalbi min fadilati sayyidatina Asiya, daga falala ta sayyida Asiya, Salmanu abin nan Ashilbi ya kawo hadisi yake cewa abin nan wato wa jidha kilani waladatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ita sai da Asiya daga cikin baiwar da Allah ya mata, ta zo karɓa haihuwar manzon Allah. Matarsa ce ba, ta zo karɓa haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma'al mala'ika, tare da mala'iku da kuma su Hawwa'u har Maryam ita ma ta zo karɓa haihuwar manzon Allah. Kuma da Asiya da Maryam duk matansa ne. To ya haka kuma? Yi mana eh haka ne. Ba wasu suna cewa sai da Khadija tsohuwa ce ba ma? Ba haka suke? To ta kai sa su? Kaga ba ta kai sa su ba. To kuma yanzu su ma matansa ne. To bil hasali shi manzon Allah ai jikin ne wannan aka yi. Jiki suka zo tarba. Amma shi manzon Allah ruhin ai ba shine ranar aka haife shi ba. Shi ai ya girma kowa, har Adamu hi ruhin da Muhammad da Ali da Fatima da Hassan da Husaini, Allah ne kawai ya girme su. Kila wani ya ce kai kai wayo Allah wannan magana ta ku. To haka ne, da Muhammad da Ali da Fatima da Hassan da Husaini Allah ne kawai ya girme su. Da a ce Allah yana da farko ko? To shine ya girme su. To tambaya, Allah bai da farko. Sufa? Na'am? Sufa? Suna da farko? Na'am? Yawwa malama, wannan ita ta magana. Allah bai da farko. An ce idan da wanda ya girme wayannan to shine kada ya girme su. To waye ya san farkon su? A to ya gaya mana farkon su? Ya dai gaya mana da aka haifa annabi Muhammadu ko? A jiki. Ko? Amma bai gaya mana ba, amma Adamu an gaya mana farkon sa.
Da kowa da kowa. To wayannan ba gaba ɗaya in kai mihiwar ɗinsu na Sayyida Khadija ne. In ka dunkule su, dukkanin su ita aka yawa. Kai, me kake nufi da wannan magana? Iman haka abin da Allah yake nufi nake nufi da ita. An lura? To wannan shine yake cewa ta zo karɓa haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tare da mala'iku da kuma hurul ini. Wa mubarakatihim jami'an, da albarkatan su jami'an li Amina salamullahi alaiha ummur rasul, mahaifiya annabi sallallahu alaihi wasallam, alaiha salatu wassalam. Ita wa kenan? Me littafi ba gaji ga ya ce alaiha salatu wassalam. Wa kenan? Asiya alaiha salatu wassalam. Mai bakin ciki sai dai ya mutu, gashi masu littafin tarihi alaiha salatu wassalam zai gawa. An lura? To shikenan sai ke cewa hiya Asiya almahbuba, ita ce Asiya a bar ƙauna. Eh, wannan da muke kawowa, ka gani ko? Qalu fadaraka abin nan, fadaraka kabniki jamilin lam yu'tu li ummi zalikal jali. Ita Asiya din ita ce ta take cewa da sai da abin nan, qadariki ka qadri ibnikil jalili, qadariki ka qadri ibnikil jalili, take ga sai da Amina, tace matsayinki bai gaza a matsayin wannan dan naki mai daraja ba. Qadariki ka qadri ibnikil jalili, ke mai jego, matsayinki bai gaza ga matsayin wannan dan naki mai girman daraja ba a wajen Allah madaukakin sarki. To yanzu Allah da nan masu cewa sai da Amina yar wuta ce, kai magana ma ko daɗin ji babu. Kai wannan mutane Allah ya tsine musu albarka, ko mai annabi ya masu suke wannan. To jama'a, wannan kun ga a taƙaice me yasa nace za mu kawo mana tarihin ita Asiya, saboda mujiya ta yi a rayuwarta, ko sai ya zama mun kwafa mun ɗauka. Kuma waɗannan fa su ne abokan gwamun Sayyida Khadija. In muka shiga cikin na Sayyida Khadija salamullahi alaiha, to nan ne za ka ƙara jin juriya da dauriya da kau da kai da maganganun mutanen banza da wane ne da sauran duk wasu abubuwa da aka rinƙa yi abin da ya shafi Sayyida. To ku mana afuwa, na san ƙila wannan ƙarin da muka yi ya ci mana lokaci, duk da darasinmu na yau ya zamo gajere ne, to amma dai lokacinmu ya ɗan ƙaru, a yi mana afuwa. Duk a cikin Sayyida Khadija ne salamun.